Ba za ka taɓa samun wannan wata hujja a cikin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah wanda yake nuna cewar in damuwa ta same ka za ka kira manzon Allah. Babu wannan hujja, domin aikin Allah ne. Yanzu mun karanta aya, Allah Maɗaukaki ce wa ma bikum min ni'imatin famin Allah. Babu wata ni'imar da za ta same ku, ku ‘yan adam, face wannan ni'imar daga ina take? Daga Allah ne. So kaga mai ba da ni'ima Allah ne, mai yaya damuwa Allah ne. Nassi ne aka samu cewar la yustaghafu bin nabi, ba a neman agajin annabi wala biman dunahu, bale kuma wani mutum, bare wani mutum wanda ya gaza annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin duk wani malami darajarsa ba ta kai ta manzon Allah ba. Idan aka ce ba za a nemi agajin manzon Allah ba, to wani malami ne ko zai zama halal ne ka kira sunansa in ka shiga damuwa? Kaga babu kenan. Kariha an yusta'mala hadha al-lafzu fi haqqihi. Ka gani annabi yana da rai, sahabbai sun shiga damuwa game da wani munafiki, suka ce mu je mu nemi agajin manzon Allah. Kaga abin da suka zo kana mimma yaqdiru alaihi fi hayatihi, tunda annabi yana da rai zai iya, wannan ba shirka bace, tunda abu ne wanda yake iyawa, abin da dan adam zai iya yinsa, wannan ba shirka ba ne. Idan abin da Allah shi kaɗai ne mai yinsa sai ka ce mutum ya maka, to wannan shine shirka. Amma duk da haka da aka zo ga manzon Allah sai annabi ya ce la yustaghathu bi wa inna ma yustaghathu billah. Ba a neman agaji da ni, ana neman agaji ne wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa annabi yayi haka? Himayatan li janabi tauhid, yayi ne saboda kare tauhidi, kamar saddu zari'a ne, saddan li zara'i shirki, wa adaban wa tawadu'an li rabbih, saboda kaskantar da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tahziran lil umma, kuma yayi ne saboda ya gargaɗi ga al'ummarsa min wasa'il shirki fil aqwali wal af'al. Mu kiyaye abubuwan da za su kai mu ga shirka, imma ta maganganunmu ko kuma ta ayyukanmu. Fa idza kana hadha fi ma yaqdiru alaihi, idan ya kasance abin da annabi zai iya yi, duk da haka da aka zo wajensa, muna neman agaji da kai, sai ce a'a, a nemi agaji da Allah. Alhali abin da aka nemi agajin manzon Allah zai iya aikatawa, yayi ne saboda ishara gare mu, kar mu yadda mu ƙetara, wato mu shiga hakkin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa yajuzu an yustaghatha bihi ba'da wafatihi? Kaga annabi yana da rai ya hana, bare kuma bayan ya rasu, bayan ya rasu sai ka ce ya rasulullahi kamin kaza, wannan kuskure ne. Yana da rai ma ya hana, bare kuma ya rasu. Wa yutlabu minhu umurun la yaqdiru alaiha illa Allah azza wa jalla. Zaka samu akwai waɗanda suke kiran manzon Allah suna neman ya biya musu bukatu, bukatun nan kuma babu mai biya wa bawa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa idza kana hadha fi ar-rasul fa kaifa biman dunahu. Domin haka in ka dawo ta hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda muka karanta ayoyin Alqur'ani, waɗannan ayoyi sun tabbatar mana shirka ce, kafirci ne mutum ya nemi agaji wani wanda ba Allah ba. To in ka dawo ta gefen hadisin manzon Allah, za ka samu hadisai da yawa. Daga cikinsu akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud hadisinsa yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari yana fassara wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, yana fassara wannan aya ta Suratul Baqara, hadisi na 4497. Shine ya kawo hadisin, al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce qala an-nabiyyu kalimatan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗin wata kalma, wa qultu ukhra, ni ma na faɗi wata kalma. Abdullahi bin Mas'ud ya ce annabi ya faɗi wata kalma, ni ma na faɗi wata kalma. Sahabin manzon Allah ne, babban sahabi ne Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce annabi ne ya ce man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba, to wannan sai ya shiga wuta. Kaga wannan ta hadisin manzon Allah kenan. Duk mutumin da ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba, Saboda yaye masa wata damuwar da ba mai iya yaye ta in ba Allah ba. Idan mutum ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba, to wannan mutumin sai ya shiga wuta. Abdullahi bin Mas'ud ya ce annabi ne ya faɗi wannan kalma, ni ma na faɗi tawa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce man mata wa huwa la yad'u lillahi niddan dakhala aljanna. Abdullahi bin Mas'ud masani ne, malami ne, Allah ya kara masa yarda, yana da ilimi ƙwarai. Wato sai ya bambanta ma almajiransa maganar manzon Allah da maganar shi, kar su haɗa maganganun biyu. Ga maganar annabi, ga ta Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce annabi ya faɗi wata magana, ni ma na faɗi tawa. Ga abin da annabi ya ce, duk wanda ya mutu yana kiran wani Allah sai ya shiga wuta. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ni kuma na ce duk wanda ya mutu baya kiran wani Allah zai shiga aljanna. So kaga na farkon ta manzon Allah ce, na biyun kuma nawa ne. To wannan riwaya guda kenan, shi yake nuna maka cewa kiran wani Allah shirka ne. Me yasa?
Kamar yadda muka sha faɗa a majalisun nan, laifuka kala uku ne. Akwai laifin da Allah baya yafewa, akwai laifin da Allah yana yafewa, akwai laifin da Allah kuma baya shiga tsakani. Laifin da Allah yake yafewa shine laifin da aka yi masa wanda ba shirka ba. Tsakaninka da Allah zai yafe. Ko ma baka nemi istighfari ba yana iya yafewa ko haka kawai sai Allah ya yafe maka. Laifin da Allah baya yafewa shine shirka. Laifin da Allah baya shiga tsakani shine haƙƙin mutane. Shi ba ruwan Allah. Ba ruwan Allah. Makana wani ɗan bid'a fa kamar mai hankali. An ce Dr. Idris ya yi mutuwar shahada, ya rasu yana kalmar shahada. To dai bari mu gaya muku haƙoƙin da ya ci na mutane da cin zarafin mutane yana nan a lahira sai a yi hisabi. Ba shahada ba ko mene. Wato a nan da dole ne kaga dai an biya mai bashi. A nan su kuma suka ce to cin zarafin shehunansu da ya yi. To akwai hisabi a lahira. Shi faɗan bid'a gaba ɗaya sai a hankali. Kuma shi wannan fa wai kuma dakta ne fa, ko yayi karatu. To yanzu faɗin gaskiyan shi da cin zarafin haka su ma mushrikan Makka suka faɗa wa annabi ai. Kana zagin allolin mu ba ka suka faɗa ba, amma zagin su yayi. Gaskiya ya faɗa. Shikenan daga faɗa cewa ba za a nemi taimakon su ba shi da a ci zarafin su. Ana kwamacala a ƙasar nan. Wato ban taɓa ganin ƙasa da wai hatta mutuwa da imani sai an ma hasada ba kaman Najeriya. In ka mutu da imani wani yana hasada, dan me zaka mutu da imani? Dan me zaka mutu da imani? Ta haka Allah ya dama Allah ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah ya ce nakan keɓe wanda na ga dama cikin rahamata. Sai in masa rahama, kai baka sani ba. Wani ya ce in dai ya gane da Idris zai shiga aljanna to shi ya hakura da aljanna. To dama waye ma alƙawarin zaka shiga, bare ma ka ce ka hakura. Ba wanda yake tabbacin zaka shiga. Ai dama ana da tabbacin zaka shiga ne sai ka ce ka hakura. Mugun sabo ne ai. To ai kamar yadda Allah ya ce wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina me, ai abin da suka faɗa da sannan Allah zai gada musu da ita. Duk wanda ya mummunan magana ka ce kaza, dukkan su Allah yana jiran su. Dukkan su Allah yana jiran su. Inna rabbaka labil mirsad. Ka gama duk abin da zaka faɗa, ka faɗi duk me kake so ka faɗa akan Allah. Wani ma cewa in duk abin da Allah zai mana in ba dan annabi zai mana ba masu. Yanzu suna wa Allah sharadi. Wato shi Allah bai isa abu dan kanshi ba sai dai dan wa, dan ganin girman annabi ko. To kafin annabin a halicci annabin, to dan wa Allah yake yi? Kaga babu girmama su, wai dan girmama janibin manzo Allah sai a kaskanta darajar Allah. Mu kuma ba mu yarda da wannan ba. Akwai wanda kuma dan girmama Allah sai a kaskanta wa jafa'i kenan. To duka ɓangare biyun ba abu ne mai kyau ba. Su yan bidiya sun yarda in darajar Allah zai faɗi su daga darajar annabi da tashe wannan su, wannan ba wata matsala ba ce. Yanzu so ake a mai da annabi gaba, shi ne Allah bai bayar. Yanzu wani ya ce maka wai shi in dai ba dan annabi za a masa abu ba baya buƙata. A gaya wa Allah baya buƙata. A gaya wa Allah shi baya buƙata. Shi sai tan annabi za a masa. To faɗan haka ya ba ƙaramin sabo ba ne. Ba a sa wa Allah sharadi. Yaya lokaci yayi ne? To ana ce min lokaci yayi ko? So ina muka tsaya ne?
Wa haqqul adami la yasqut illa bi ada'ihi lahu aw samahihi anhu. Haƙƙin ko dan adam baya faɗuwa ko sai an biya, ko kuma shi wanda yake da haƙƙi ya ce ya yafe. Da ya ce ya yafe, to wannan haƙƙin ya faɗi. Amma in bai ce ya yafe ba, to dole kuwa a biya mai haƙƙinsa. Yanzu a ƙasar nan ne fa ake samun wani mutum, wani kawai da ya ji labarin to ana sai je gida, sai an yi mutuwa kawai sai je ce yana bin mamacin bashi. Haka yake tara kuɗi shi kuma. Najeriya kenan. Eh, an kama shi. Kawai da an yi mutuwa kawai sai zai ce to kun gane ni ne wane. Mamacin nan mun sha mu'amala da shi, ina bin shi kaza da kaza, wani lokaci ce 5,000, wani lokaci ce 6,000. Bai yanka da yawa, sai yanko dan kaza. To da haka yake tarawa. Kaga yake ce shi ba zai mutu ba. Wa mutane sun ratse sai sun je wuta. Kowa na gudun haƙoƙi, ana ƙoƙarin sauƙi ya shi ɗora yake, kuma ya rasa wanda zai ɗora haƙƙin sai na mamaci. Ta yadda ala bai fa yiwuwa a warware ta duniya sai ya je lahira. Ba shaida. Shi yasa ake cewa idan mutum ya je ya ce yana bin bashi, to sai ya kawo shaidu. In bai kawo shaida ba, to wannan ba hujja ba da za a ɗauki dukiyar mutane a dinga bashi. In mutum bai zo da shaida ba, kar ku ba a bayarwa. In dai ba shaida shi kenan. In akwai shaida sai kawo gashi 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 gashi. Ga rubutu ga sa hannun wani, haka ake yi. Shi yasa Allah ya ce a rubutan ai. In ba wannan rubutun da Allah yanzu ya za ka zo ka ce kana bin wani bashi yanzu a yadda. A ko wani sai zo ce ko yana bin wani bashi. Annabi ya ce ba din shaidu ba. An fahimta? Da kuma rantsuwa da mutane sun ci haƙƙin jinanan mutane da dukiyoyinsu. Ashe shaidu da ake kawowa yana taimaka. Saboda haka za a ba da bashi a samu shaida. Wani kai ne shaida, ko da ya mutu. In an zo za ku tsaya min shaida cewa ina bin shi bashi. An fahimta? Haka ko kuma mutum ya rantse. Na rantse ina bin wani bashi, shikenan. In ya rantse sai a ɗauka sai a bashi. Shikenan, in ma ya ce wannan ya je lahira zai jawabi. Allah ya zartar da mu. Bismillah. Sannan bakila akwai tambayoyi ko?